Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Kai, yawwa, yaka yaro, kai, zo, yaka. Zo mana. Yawwa, dole aiken ka zan yi, kaji? Za ka je can ka siyo batir.
To.
Batir na radiyo za ka je kusan kaji ko? Yawwa. Saboda haka riƙe nan, batir na radiyo za ka siyo mu. Ka gane? Na radiyo za ka je ka karɓo min, kaji ko? Maza, yawwa.
Kai, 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 tsaya. Kaka, wannan na zai je da kuɗi haka?
Eh, wato na bashi ne ya je ya siyo min batir na radiyo.
Kuma ka ɗau 1000 ka ba wannan yaron, kaka?
To yaron guda nawa yake, me zai yi da ita? Ai ɓarnar tun da ɗan ƙarami ne, idan da ₦20 aka bashi ko ₦10 ko ₦5 shi ne zai zama ɓarna, amma wani yaro me zai da ₦1000?
A tunaninka kenan, kaka. To wannan yaron da kake kallo, wallahi miliyan ma sai ɓatan ma da ita yanzu.
To wannan dai da alamar tarbiyyar arziki ce a gidansu. Kai, je ka karɓan kaji? Ba za ka dawo.
Yanzu wannan yaron, to kwana-kwanan nan sau uku ina ɗaukar kuɗi ina ba yara su siyo min kati. Amma ba yaran ba kuɗin. Ka ɗau ₦1000 ka ba wannan yaron ka ce ya siyo ma batir.
To wannan dai da alamar da shan arziki ya kai ma. Kuma yaro ɗan ƙarami irin wannan bai san yadda zai iya sarrafa ₦1000 ba. Ai manya ne suka lalace. Amma shi yanzu yara ba su lalace, saboda abin da yasa idan da ₦10 ce za ta zama wani abu. Manyan kawai su ne suka lalace, amma yara suna nan.
Allah ya tsananta rabo.
Yau amu.
Amma ba dan karkace na ma baki ba, wannan yaron ba zai dawo ba.
In Allah da zai dawo.
Allah ya tsananta rabo. Allah ya sa rabonka ne.
Yau amin ya Allah.
Allah ya sa rabonka ne.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Baba. Ai na Allah baya karewa, kuma har kullum duk inda yaro yake ai gwada shi ake ai tarbiyarsa a ga kokarinsa, ko ba haka ba?
Baba.
A dole a kalle.
Wallahi daman wata 'yar tafiya ce ta taso min. Shi ne na ce bari in zo in ma bayani, watakila in daɗe, amma dai ba tabbas in zan daɗe, kuma za ta iya yiwuwa in daɗe.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Amma dai ba ƙasar za ka bari ba.
A'a, ba ƙasar zan bari ba. Zan je ƙauye ne.
A'a. Ƙauye banda abinka, ni na tabbatar dai a sani na dai ban taɓa ɗaukan ka na kai ka wajen ƴan uwana na ƙauye ba.
Eh, dama wani aiki ne ya taso za mu ɗan je ƙauye.
To shikenan, babu laifi. Ni dai abin da zan yi a nan shi na addu'a. Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin, amin.
Shi na abin da zan maka, amma duk Allah a lura da kyau.
Insha Allah.
Eh, a lura.
Baba, ga wannan ka ɗan riƙe.
To.
Ka ɗan riƙe, ka ɗan dinga ci kaɗan kaɗan. Suna ƙarewa ka kira ni a waya, zan tura maka wasu.
Kai, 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 madalla, Allah ya maka albarka. An gode maka, Allah kai ka lafiya.
Yawwa.
To amma ka tabbatar ka je wajen mahaifiyarka. Ka nemi albarkarta. Taimaka addu'a ita ma. Ka san yayi akwai muhimmanci musamman uwa. A je a nemi albarkarta.
To shikenan.
Baba, ka san ta fita, in ya so in ta dawo ni ma zan ɗan je wani waje ne, sai in dawo kafin lokacin ta dawo sai in gaya mata.
Yawwa, to yayi haka. Lallai ka je kai mata mai yadda kai min wannan bayanin, kai mata wannan bayanin.
Insha Allah.
Yawwa, insha Allah.
Yanzu bari in tashi in je sai na dawo.
Allah ya da kai lafiya.
Amin, amin.
A kula da kyau.
Insha Allah.
A kula da rayuwa.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso.
Alhaji.
Dan gwamna, dan gwamna.
Ka samu nake so da kai?
Sai ka faɗa, kaka.
Ban 1000. Ba ni 1000 na ce da kai.
To kaka, ba gashi zan baka.
Yawa, ban. Wannan 1000 da na karɓa. Ka san na aiki yaro kai masa baki, ce in yi tafi ba zai dawo ba ko? Ka san an yi haka? Ka yi masa baki ya tafi bai dawo ba. To saboda haka wannan 1000 na karɓa ta batiri ya ce da kai yaro baki bai dawo ba, saboda kai ta shafa, ba ta shafan ba. Idan Allah ya kai mu gobe ko lokaci idan zan sake yin aiki, sai ka sake wa yaro baki.
Kaka, ni ko ba baki ne ma ba. A ce dai kawai gaskiya na gaya ma. A wannan zamanin ka ɗau ₦1000 ka ba wannan yaron, kuma ka ce kana tsammanin dawowarta.
Kai ta shafa. Ni gaskiyar na gaya ma da na karɓa a gurinka, babu abin da ya shafa baki kai mar.
Ni fa gaskiya kawai na gaya ma.
Yanzu da Allah ya sa baki kai mu, mutuwa zan iya yi. Da ni kawai bakin mu. Da tsautsayi sai kai mun baki ni in mutu ko? Gashi ka ce yaro ya tafi. Bai abin nan ba, sai haka na riga na gama kawai, kai ta shafa wallahi.
Ba wani yaro da zaka aika a wannan zamanin da ₦1000 kamar wannan ya dama da ita. Idan kai tunanin zai dama da ita ma ka yaudar kanka. Wannan shine gaskiyar magana.
Oho, kai ta shafa, ba abin da ya shafan ni. Yawa, 1000 na na maida ta aljihu.
Idan Allah ya kai mu gobe da safe, kar ku tambaye ni kuɗin ruwa.
To.
Ku yi amfani da wannan kuɗin ku sayi ruwa.
To Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Zuwa gobe ya buya. Yawa.
Inna, ki yi min addu'a. Allah ya sa ni kuɗi na canza miki kayan ɗaki, na ɗakin ki fenti, na kai ki Saudiya.
To kai, ikon Allah. A a a, to Allah ya hore maka kai mun ɗin.
To ita ne yanzu wani canza mata kayan ɗaki za a yi? A sai dai kai mata maganar mota ko? Shine sabon abu a gidan nan.
To da ya ce zai canza min kayan ɗakin ma, ai duk ɗaya ne. Da kayan ɗakin da maka da sabon gidan da sabuwar motar, don Allah ya hore sai a yi.
In ba mota ba ce babu abin da za a canza.
A'a, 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 a'a. Waye zai sai mota?
A'a.
Cewa aka yi za a siya wa inna mota.
Cewa idan Allah ya hore masa zai kai ni maka, zai canza min kayan ɗaki, zai siya min mota.
Aha, ba wannan tatsuniyar taku ta banza ai mun daɗe muna jin ta. Ai siyan mota ai ba kowa ba. Sai wanda Allah ya nufa, sai wanda Allah ya so. Ai mai kuɗi ya ba su an talaka ba ne, daga nan tazarar ta yi daga nan har zuwa bangon duniya.
To ai niyya ta gari ma alkhairi ce.
A'a, to ai da wanda ya dafe a hannu kuma da wanda yake nema ai abun ba ɗaya ba ne ba. Sai ya bari sai ya samu sai ya fara wannan lissafin.
To kai din da kake da kuɗin me ka taɓa yi banda 10,000 da kake badawa a gidan nan?
Allah mai iko. Ai dai na fiki. Ai ni ina ba da 10,000. Ke fa sillan da baki da shi, naira 1 baki da shi, baki da katabus. Kyan gani ma baki da shi.
Ni ma din dan ba ni da shi ne, kuma idan na samu zan bayar.
To sai ki bari sai kin yi sai ki haɗa kanki da mai kuɗi. Ai mai kuɗi shege ne.
Ya isa dai, fatan alkhairi ai alkhairi ne. Haba. Allah dai ya hore wa kowa. Allah ya hore wa kowa. Duk wanda ya za a sa albarka, kuma yanzu ma Allah ya muku albarka. Haba, menene a ciki? Ai niyya fatan alkhairi ai alkhairi ne. Sai kai fatan sharri ba a rubuta ma zunubi ba ya ka aikata, da ka yi fatan alheri ya ga an rubuta maka lada, ba sai ka aikata ba. Allah Ubangiji ya hore muku kuma duk abin da nake so.
Yanzu dai inna baba. Yanzu ni kin san dai yanzu abin da yake ban mamaki. A gidan nan ina da mahasada kuma ita hasada take ci, ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu waɗannan yaran yanzu dan Allah dan Annaba ai abun kunya ne a ce ƴan uwana ne ni, amma bayan da zan tunda kaddara in ta zo maka karɓa hannu biyu. Dama tafiya zan yi, na zo ki min addu'a.
To.
Dama ba abin da yake kawo ka sai dai in zaka tafi ka ce a zo a yi maka addu'a.
Ga wannan ki riƙe kya yi min addu'a ko dan mahassada wanda ba sa son gani na bayan da za su yi da ikon Allah. Ni tun da aka bari na shigo na zo duniya to sai an yi haƙuri, kuɗi dai sai na yi saboda mai kuɗi shege ne. Ga wannan ki riƙe kai wani abu da su inna. Ga shi ina buƙata a yi min addu'a zan yi tafiya.
To. Ubangiji Allah ya albarka.
A ɗan yi wani abu da su.
To a dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
Kuma in nawa kika sa ni ke karɓi kuɗin?
Ah, to bar mishi zan yi? Ai ba zan bar ma mutum da bani an taɓa mai da hannun baiwa?
Allah kaɗai ya san ko ba kidnapping ma ya je ya samo kuɗin ya baki ba.
Yanzu yake dai ba wannan ba. Allah ya horewa kowa.
Inna kuma ke karɓi kuɗin?
Ki tashi ki je ki auno min gero, ki ƙaro mana tsamiya. Dama tsamiyar ta yi ƙasa. Ki siyo mana taliya. Ku ƙara da wancan gemu ta masa ko? Ki zo ki auno min gero.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah.
Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisira sabunta rabo.
Bari ki ji, ke ce ƙarfin ganin idona. Da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfaninku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
A'a. Basma, ke nake gani a gidan namu haka?
Wallahi ni ce. Na je neman ka ne aka ce min baka nan, shine na zo nan.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau, kawai ina so mu gaisa ne.
To amma yana da kyau a yi kawai a waya ma za ki iya kira na mu yi magana da zani, ba sai kin zo nema na ba ko?
A'a, ai ina so in ganka ne shi yasa na zo nan.
Kin ga mota ta can, akwai gunda zani, ina sauri, mu je sai in rage miki hanya, daga nan sai mu wuce.
A'a, daga nan dama gida na yi, dama kawai na zo in ganka ne in koma gida.
To mu je cikin mota sai mu yi magana.
Na tura Basma ta je har gida ta gani yana gari ko baya gari.
Me hikimar yin haka?
Duk da nasarar aikin da muka samu na aiki da ya yi mana, na san zai iya bin diddigi ya gano cewa menene dalilin da ya sa kika lalata auren Faisal da Suhaila.
Idan har yanzu yana kallo na a matsayin da ya ɗauke ni, to burinsa ba shi da wani abu illa ya nemi in yafe mishi ya ci gaba da harkokin da yake yi.
Na san halin shi. Zai iya bin ƙwaƙƙwafi ya gano cewa mun masa sojan gona, cewan ke ba 'yar gwamna ba ce.
To kina ganin zai iya ɗaukan mataki akan hakan in ya gane ƙarya muke?
Tabbas zai ɗauki mataki.
Me zai iya yi?
Zai iya zuwa ƙauyen da Ladidi take.
Ta yaya zai gane ƙauyen su Ladidi bayan bai san komai akan Ladidi ba?
Ta bincike. Hatta sirrin da kike ƙoƙarin kin ɓoye wanda kika bani labari, sai ya binciko shi.
To ai babu wanda ya san labarin Ladidi. Kuma babu wanda na taɓa gayawa sai ke kaɗai. Kuma ke aminiyata ce. Ta yaya zai sani?
Duk da haka, shi ya sa hankalina bai kwanta ba, na ce Basma ta je har gida ta je ta gani yana gari ko baya gari.
Gaskiya Basma kina da kirki. Wannan abubuwan da suka faru marasa daɗi tsakanina da yayarki, ban taɓa tunanin za ki sake nema na ba.
Abin da ya faru tsakaninka da Hajiya ba zai shafi alaƙar da take tsakanina da kai ba.
To amma idan har ta san har yanzu muna haɗuwa da ke, kin san ba za ki ji da daɗi a hannunta ba ko?
Ya za a yi ta san ina tare da kai, ita da take can tana harkokinta?
Yayarki ta tsane ni da yawa. Na san da tana da iko, da tun ta sa an kawar da ni a doron ƙasa. A yanzu mun warware da ita, gaba ɗaya na gama biyan ta kuɗaɗenta. Na san ta gaya miki ko?
Eh, na ji tana zancen, ta ce komai ya wuce, ka biya ta kuɗinta.
Da ban biya ta ba, ko ruwa ba za ta bari in sha ba. Saboda tun da nake ban taɓa ganin mace mai son kuɗi irin na yayarki ba.
Nata ne ka sani, amma kuɗi ai abin so ne.
Maganar gaskiya, ita nata son kuɗin fa na daban ne fa. Allah ya sa dai baki da irin son kuɗi irin nata. Saboda na san da kuɗin ki na ci, Na san ba lalle ba ne ki min irin abin da ta yi min.
Inda nawa ne ko kallon ka ba zan ba, na fi son ka akan kuɗin.
Allah ko Basma, gaskiya kina da kirki da yawa.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni.
Basma ta yi min alƙawarin za ta taimake mu ganin mun fafata mu samu nasara.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Shi yasa ma ni alƙawari zan haɗa su su riƙa haɗuwa ko da wane lokaci.
Ai dan dai ta riga ta tafi ne, in ba don haka ba, da ba sai ta tafi ba, don wahalar da ita muka yi. Don ba na tunanin tunaninsa zai kai inda muke son ya je.
Baki san sa ba ne. Wannan gayen zai yi abun da fiye da yadda kike tunani.
To shi kenan. Mu ɗaura Basma ta kula mana da shi. Idan yana da ƙudurin yin wani abu ma, dole za mu sani in dai suna tare da Basma.
Wa? Ni ma gaskiya shine lissafi na.
Gaskiya abokina ba zan ɓoye ma ba. Yarinyar nan ta min butulci. Ba ta yi min halacci ba. Ban kuma taɓa tunanin a rayuwata za ta yi min haka ba. Amma kanta cewa kowa ya nagari kansa.
Haka ne, kuma gaskiya ni ma na yi mamakin wannan abun. Ganin cewa ta ya za a yi biki ya zo ƙanƙanin lokaci irin wannan, a ce sun bijiro da wani abin da zai tarwatsa wannan bikin. Amma kansu suka yi wa.
Bari in gaya ma wata magana ba. Ko faɗan nan da ka gani suna sane suka ƙirƙiro shi don kar a yi auren nan. Su suka ƙirƙiri abinsu. Amma kansu suka yi wa. Saboda kowa ya nagari kansa.
Ka daina faɗin haka abokina.
Kai.
Sannan ni a nawa tunanin wannan abin suke so su cusa ma a cikin zuciyarka. Ganin cewa su ƙuntata maka, ka ji auren ma ya fita a ranka. Ni a shawarce gani nake ka nema wata ka yi auren nan cikin ƙanƙanin lokaci. Hakan zai fi taɓa musu zuciya.
Gaskiya ni yanzu ba wata macen da za ta iya maye gurbin wannan yarinyar a zuciyata. Saboda Allah ya sani na so ta kuma na saba da ita.
Ni kan abokina ba akwai wata yarinya da ka taɓa bani labari 'yar ƙauyen nan ba? Me zai hana kawai aje a yi bikin nan cikin ƙanƙanin lokaci? Ita ce kaɗai za ta iya share ma wannan hawaye.
Kana nufin Ladidi?
Tabbas ina nufin ita.
Gaskiya ne. Na san Ladidi tana so na. Amma ni daga bisani na fahimci haka. Amma ni da ban ɗauke ta a matsayin masoyiya ba. Kuma na imani da Ladidi na ce zan aura ba zan samu wannan matsalar ba. Kai abokina shawarar ka ta yi. Tabbas Ladidi mutuniyar arziki ce kuma 'yar babban gida. Na yi imani da Allah da Ladidi na so da ba ta yi min butulci ba kamar yadda Suhaila ta yi min. Abokina, zan je in gyara kuskure na a inda na aikata shi.
Tun wuri.
Wallahi ka wanke min dattin zuciyata.
Tun wuri abin da ya kamata ka yi kenan.
Ladidi kawai.
Shine kawai.
Eh, hello? Haba dan Allah, Lahiru. Tun ɗazu kai nake jira wallahi. Kawai me yasa aka alƙawari da kai ba aka cika ba ne? To tun ɗazu kai nake in ba na fi minti 15 a gurin nan kai kawai nake jira. To kana ina? Ka ce ga kana ka kusa ƙarasuwa ni ban gani ba wallahi. Ina gurin. To sarkin azan ka ƙaraso. Ha ba. Tun kai ta wani fama jira mutum amma yana nan ba alƙawari.
Dauda.
Ya aka yi?
Kana nan kana ta zagi na ko?
A'a, dama mana saboda borin kunya ka ce ina nan ina zagin kam. Tun ɗazu nake ta jiran ka saboda Allah. Na kai minti 15 a nan ina jiran ka baka zo ba.
To kai me matsalarka? Kana da aikin yi ne? Da na zaunar da kai a nan gurin in za ka kwana a nan ka kwana ka ƙara wuni a nan gurin. Kana da aikin yi ne? Kai da kake aikin kuɗi me za ka azazzali mutum sai ya zo?
A'a, to lokacin bayi ne?
To amma ai ka san dai in dai akwai farashi mai kyau, ko shekara kace zan yi a nan, wallahi zan iya yi. Ko? Yanzu da muke kila wakala, wallahi baka saka ajiye ni kai ko awa 5 na yi a nan ba. Magana fa ta gaskiya.
Dauda, tunda ka lura kwana biyu manyan kuɗi sun daina shigowa, duk wata biyayya tsakanina da kai ka daina. Kana da sanin cewa muna da kuɗi a ƙasa, kawai dai ba taɓa su ake ba.
A'a, to ai dama hannunka mai sanda nake maka, amma kuma tunda ka gano haka, to kaga sai kai ƙoƙari ka lalubo kuɗi, ka gani sai mu dinka ma abin da kake so, ko ba haka ba?
Dauda, kar ka damu, kwanan nan zan jiƙa ka kai da ita. Amma Dauda, ya ake ciki ne?
A'a, to game da me?
Game da maganar Lari mana, ta tambayi iyayenta ne ko yaya?
Eh, mun yi magana da ita, iyayenta sun amince, ta ce za ta tafiya, amma ni a shawara ta kawai mu yi gaba mu rabu da ita, kawai ta same mu.
Good, Dauda. Amma sai dai yanzu akwai wata babban matsala da ta taso wadda ba mu tsammanin ta ba.
Ah, to wace irin matsala?
Dauda, matsala ce mana akan Basma mana.
Ni ko ina nake jin Basma kuwa?
Basma mana, kanwar Hajiya Laila ba?
A'a, ta yaya Basma za ta zama matsala? Tunda ita kaga ai ba a cikin lissafin mu take ba ko?
Yanzu dole mu sa ta a cikin lissafi, domin Hajiya Laila da Sarayya sun sako ta a cikin faɗa.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes.
Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau. Lalla, wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Oke, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni caza.
Ah. Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan. Eh. Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha, har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Aini tun da na samu wani app Data Plus na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan ko da recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi. Akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanya tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
Zama matsala tunda ita kaga ai ba a cikin lissafin mu take ba ko?
Yanzu dole mu sa ta a cikin lissafi domin Hajiya Laila da Sarayya sun sako ta a cikin faɗa.
Basma, kun haɗu da shi kuwa?
Eh, na same shi.
Me ya ce miki? Baki ga yana shirin zuwa wani wuri ba?
Ban same shi yana cikin kowane shiri ba, a gida ma na same shi har ya ɗauke ni ya kai ni gida.
Kuma bai ce miki zai yi tafiya ba?
Eh, bai ce min zai tafi ba.
Lokacin da na fito na same ta, magana farko abin da ta fara tambaya na, wai daman kana gari? Sai na ce mata so ina zan je? Hakan ne ya tabbatar min kamar suna tunanin ina nan ina shirya wani abu a kansu.
A'a, yanzu kenan kana tunanin sun tura ta kenan ta gano kana nan ko baka nan ko?
Abin da suke son sani kenan, saboda idan har sun tabbatar ina gari, to kaga hankalinsu zai kwanta. Kaga kenan sun tabbatar da babu wani abin da nake shirin aikatawa.
Za su yi tunanin ba na shirya komai a kansu.
Ba kya tunanin iya zargin mu muka turo ki?
Bai nuna min komai ba. Ya karɓe ni hannu bibbiyu kuma ya karrama ni. Na tambaye shi ina zai je, ya gaya min yanzu baya zuwa ko ina.
Kawai na gaya musu ne haka don su ɗauke hankalinsu a kaina. Saboda su daina tunanin zan je in bi diddigi akan abin da suke shirya.
Ta yaya mu da za mu je ƙauye idan ba ma nan, to yaushe za ka samu lokacin haɗuwa da ita?
Dauda kenan. Zan ji da wannan matsala. Na san yadda zan yi in rayu a waje biyu. Ina ƙauye ina birni.
To wai Diji, rabuwa biyu za ka yi, kana nan kana can?
Kusan hakan zai faru. Amma dai yanzu ba wannan ba. Mu mai da hankali akan abin da yake gabanmu. Na binciko mana ƙauyen da za mu je. Sunan ƙauyen Mamarki. Sannan kuma ita yarinyar da za mu je neman ta, sunan ta Ladidi.
To fa, Diji, bayan tiya to akwai wata caca. Mu da ba mu san kowa a garin ba, to gurin wa za mu je?
Dauda kenan. Wannan bayanin nake so in yi maka, ka dakatar da ni. Na yi bincike sosai akan ƙauyen da al'adunsu. Bayan da za a yi mu je a matsayin baki su saki jiki da mu, sai dai kawai mu je a matsayin 'yan dambe. Dauda kenan. Ƙauyen Marke sun ɗauki wasan dambe da matuƙar muhimmanci fiye da komai. Kusan ko da yaushe in ka shiga ƙauyen za ka tarar da su ana dambe. Kuma duk lokacin da baƙin 'yan dambe suka je garin, za ga an karɓe su da hannu bibbiyu, an ba su masauki cikin girmamawa.
Ɗahiru, mu da ba 'yan dambe ba, to me za mu je mu yi kenan?
Dauda, shiga fage za mu yi a fafata da mu, mu ma mu zama 'yan damben kawai.
To amma kuma Ɗahiru, in aka buge mu fa?
Sai me? Dan mun je an bige mu. Mu fa ba dan mun je garin ba ne kawai dan mu yi nasara. Mun je ne kawai dan mu samu masauki. Kaga bayan mun samu masauki sai mu je mu aiwatar da abin da muka je muka yi. Kaga ko da muna cikin lalura za mu je mu aiwatar da abin da muka je. Ma'ana neman Ladidi kenan.
To shikenan na ji. Ita kuma Lari fa?
Wannan ba matsalar ka bace Dauda. Ita Ladi na samar mata yadda za ta shiga garin. Za ta shiga garin ne a matsayin likitan dabbobi masu yaƙi da cutar dabbobi.
Ga Lari, na gane. Za ta iya kuma fa.
Ka san matsala ta?
A'a.
Ni fa gaba ɗaya a cikin dil ɗin nan kai nake ji. Saboda na ga gaba ɗaya baka sake jiki ba.
Ni ka san menene? Ni wallahi ba wani abu ne yake damuna ba. Dan ban da kace za mu yi. Ka aje a haɗa ni da wani shirgegen ƙaton ya je ya bige ni. Ko ba haka ba? Ka ga ni ba iya damban nan ne ba.
Dauda kenan. Kuɗin da muke hari a wannan dil ɗin ba fa kuɗi ba ne ƙanana, kuɗin nan fa maƙudai ne suna da yawa. Ka kwantar da hankalinka, ko da haƙora aka zubar maka, zan san yadda zan yi in kai ka wata ƙasar ko in kai ka Ingila ma a canza maka. Gaskiya ni ko a mafarki ban taɓa tunanin za mu samu kuɗin da za mu samu ba. Don haka ya kamata mu jure duk wata gwagwarmaya da wata wahala da za mu sha a wannan dil ɗin.
Shikenan. Ka san menene? Diji, na san yadda zan yi. Kawai zan biya ta gurin wani malami. Ka gane? Na samo maganin sagau. Kaga duk ƙaton da ya kawo min naushi kawai sai hannunsa ya kame kawai.
Kaga ko ma me zaka je ka karɓo ka karɓo. Ba mu da lokaci saboda gobe da sassafe za mu tafi. Lari ita ma yanzu zan kira ta in gaya mata. Hello Lari, wai har yanzu baki dawo ba ne ba? Gobe fa za mu yi tafiyan nan fa. Ke ce za ki fara yin gaba, amma sai dai ba da wannan namba za ki same ni ba. Zan tura miki adireshi, zan cire wannan layin nawa, in sa wani layin, zan tura miki adireshin garin. Eh, wata 'yar ƙura ce bana so ta tashi bayan mun bar gari.
Ladidi, ni fa na lura tun da na shigo cikin garin nan ban taɓa ganin an zo an yi sallama da ke ba ko kuma an tare mu a hanya a matsayin saurayinki. Ko dai baki da saurayin nan?
Mina kenan. Ina da su mana, amma a da. Zuwan Faisal yasa duk sai suka gudu saboda su shi kin kai kin ga 'yan dan binni ne. Su kuma 'yan ƙauye ne. Amma da a ce ɗan ƙauye ne shi ma, wallahi in suka kara ba zai iya kada su ba. Duk sai sun kada shi.
Jummai, abin da Ladidi ta faɗa gaskiya ne ko kuma kawai ta faɗa don son ra'ayi?
Karai kuwa gaskiya ne, a da tana da su, amma zuwa Faisal duk suka gudu. Wallahi dan suna ganin cewa shi mai kuɗi ne, kuma ita ma tana ganin cewa kila zai iya auren ta. Na sha bata shawara, ina gaya mata cewa kar ta yarda ta rabu da kowa saboda bata san waye mijinta ba.
Taɓ. To gaskiya inda ya haka ne Ladidi, kin tafka kuskure. Kin ga ko a cikin birni ma ba a haka. Balantana a ƙauye, ya kamata a ce kin tsaya kin yi karatun ta natsu. Ba ka rabuwa da wanda kake tare da shi don wani ya zo.
Ke ma dai kya gaya mata.
Mina kenan, kuskure ne na riga na yi shi, sai dai kawai a gyara dan gaba. Yanzu kin ga gaba ba sai an ce in gyara ba.
Allah ya sa.
Am. Faisal, me kuma ya dawo da kai gidanmu?
Ki yi haƙuri. Ina mai neman afuwarki. Na dawo ne da kyakkyawar manufa a gare ki. Domin bayan rabuwata da ke, na shiga matsanancin hali. Daidai da maganar aurena da waccan da na gaya miki, wannan maganar ta kau. Don haka a duniya yanzu ba zan iya rayuwa in ba da ke ba.
Ta ya za in gane maganar da ka gaya min gaskiya ce, ba ka dawo ka ƙara yaudara ta ba?
A wancan karan ma ban miki ƙarya ba, domin na gaya miki gaskiyar cewar ina da wacce zan aura. Da na ga damar yaudarar ki, zan taririta rayuwarmu, sai dai rana tsaka ki ji an ɗaura min aure. Ki yi haƙuri ki karɓi rayuwata, domin in kin barta za ta tarwatse.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa. Matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Za ka iya gane mu su waye kuwa?
Sojoji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga sadakin nata yana hannuna. Ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kaza.
Ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta.
Allah ka kiyaye min yaro na a duk inda yake.
Sai na ji kamar a ce da in yi soyayya da kai, bara a ce na shekara da mutuwa.
Ban taɓa jin inda so ya juye ya zama ƙiyayya ba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a.
Ba zan hana ka tafiyar nan ba, amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Subhanallah.
Ki sa hankali mana kar ka ƙware.
Ana na huɗu a cikin dajin nan, ba su bani abinci ba sai yanzu. Bai Allah, ta yaya za ki iya taimako na bayan a gabana suke kashe mutane? Duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi, kashe shi suke a cikin wannan dajin.
Wallahi naira miliyan 10 ta muka so ka kawo mana.
Naira miliyan 10?
Miliyan 10, Alhaji.
Amma dai ba su gano ba ko? Kai gashi nan. Amma akwai matsala. Ku ɗora mana abin da za mu iya.
Ƙarshen ƙauna, a ƙarshen ƙauna. Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri. Na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni. Ga soya dage lallai sai ya sana rami. To wai ni ya zanayi ne?
Ƙarshen Ƙauna. Wannan shiri zai fara zuwa muku a YouTube channel namu mai suna Adams Ɗorai. Zai ringa zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shige ni.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa. Ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Danna.
Mata dozin. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta.
Bi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,